Trump ya buƙaci ƙulla yarjejeniya da Iran kan nukiliya. Dakarun gwamnatin Siriya sun kaddamar da farmaki mahaifar Bashar al-Assad. 'Yan gudun hijira sama da 63,000 ne suka tsallaka Burundi daga DRC yayin da Afirka ta Kudu ke yin nazari kan ayyukan dakarunta a Congo. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙasar Burundi na fuskantar ƙalubale mafi girma na kwararar dubban dubatar 'yan gudun hijira daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Hukumar ta UNHCR ta ce mutane sama da 63,000 ne suka tsallaka Burundi daga DRC domin kaucewa yaƙin da ake gwabzawa tsakanin 'yan tawayen 'yan Ventura da kuma dakarun gwamnatin Congo. Rahoton hukumar ya bayyana cewa wasu ƙarin mutanen akalla 45,000 na rayuwa a filin wasa na Rukumbo da ke kusa da kan iyakar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. To nan kuma wato ma'aikatar tsaron Afirka ta Kudu ta ce tana sake yin nazari kan ayyukan dakarunta da ke aikin wanzar da zaman lafiya a Congo a yayin da ake gwabzawa tsakanin 'yan tawayen 'yan Ventura da ke samun goyon bayan Rwanda da kuma sojojin gwamnati. Ministar tsaron Afirka ta Kudu Angie Motshekga ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa ƙasar ta bata yanke hukunci ba kan janyewar dakarun ko kuma akasin hakan, kasancewar su ke jagorantar sauran rundunonin yaƙin ƙasashen ƙetare da ke jibge a Congo. Ministar ta ce shugabanni da gwamnatocin ƙasashen kudancin Afirka da kuma na ƙasashen gabashin Afirka za su haɗu nan ba da jimawa ba domin tattaunawa kan makomar dakarun wanzar da zaman lafiyar ƙasashen Afirka da ke rangadi a Congo. Masu sharhi kan tsaro na ci gaba da sukar rawar da Afirka ta Kudu ke takawa a DRC, wanda har ya kai ga faduwar birnin Goma ga 'yan tawayen 'yan Ventura. Hukumar kula da ƙaurar jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane 180 ne suka ɓace ko kuma ake fargabar sun mutu bayan kifewar jiragen kwale-kwale guda biyu a gaɓar ruwan Yaman. Hukumar ta ce galibin mutanen sun fito ne daga ƙasashen da ke yankin ƙahon Afirka tsakanin Yaman da ƙasar Djibouti. Mai magana da yawun IOM Taim Aliyan ya ce mutum biyu ne suka iya kuɓutar da su daga cikin mutane akalla 186 da jiragen kwale-kwalensu ya nutsa wato ya nutse kenan cikin ruwa sakamakon rashin kyawun yanayi. Hukumar kula da ƙaurar jama'ar, wacce kuma ke da alhakin rajistar mutanen da suka mutu ko kuma suka ɓace a cikin teku, ta ce a bara kaɗai hukumar ta yi rajistar mutane 558 da suka mutu ko kuma suka ɓace a tsakanin ruwan da ya ratsa ƙasashen da ke kahon Afirka da Yaman. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Sojojin gwamnatin Siriya sun kaddamar da farmaki mahaifar tsohon hamɓararren shugaban ƙasar Bashar al-Assad, kamar yadda kafafen yada labaran ƙasar suka sanar. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta Siriya ta ce shirye-shirye sun kankama na sake kaddamar da mummunan farmaki kan birnin Kardaha da ke ɗauke da tsirarrun kabilun Al'alawi waɗanda suke biyayya ga tsohon shugaban ƙasar, wanda kuma yin hakan cin amanar ƙasa ce. Jakada na musamman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta aika Siriya, Geir Pedersen, ya nuna damuwarsa kan yadda yaƙi ya sake kaurewa tsakanin dakarun gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar da kuma mayaƙan da ke biyayya ga tsohuwar gwamnatin Assad. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya aike da rubutacciyar wasiƙa zuwa ga Iran domin cimma yarjejeniyar nukiliya da Tehran ko kuma Amurkan ta ɗauki matakin soji a kanta. Ministan harkokin wajen Iran ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa Iran ba za ta shiga tattaunawa da Amurka ba, kasancewar Washington ta fito da maitar ta karara wajen ganin an cimma yarjejeniyar nukiliya, duk da cewa ministan ya ki cewa ufan dangane da wasikar Trump. Trump ya sanar da kafar yada labaran Fox cewa ya aike da wasiƙa zuwa ga jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei, kuma rashin mutunta muradan Amurka ka iya kaiwa ga ɗaukar matakin soji, wanda kuma hakan ba zai yi wa Tehran daɗi ba. A shekara ta 2015 Amurka da Iran sun cimma yarjejeniyar tsagaita ko kuma takaita sarrafa makamashin nukiliyar Iran a lokacin Barack Obama, wanda ya kai ga sassautawa Tehran takunkuman da aka kakaba mata. A nasa martanin, shugaban hukumar kula da nukiliya ta duniya Rafael Grossi ya ce Iran ta karya duk wata yarjejeniya da aka cimma a shekara ta 2015, kasancewar tana sarrafa kaso 60 bisa 100 na nukiliyar, wanda kuma yin hakan ya saɓa wa yarjejeniyar da aka cimma tun da fari. To ƙarshen labaran kenan, gare ka Chef.
A gaida Musa Tijjani Ahmad wanda ya fasara ya kuma karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau ba da cewar malaman makaranta gaba da sakandare na jihar Adamawan Najeriya sun shiga wani yajin aiki saboda rashin samun albashi. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Wasu kenan kuma daga cikin rahotannin da shirin ya kumsa, amma da farko za mu soma da ƙasar Siriya. Gwamnatin Siriyar ta ayyana dokar ta ɓaci a yankuna da dama na ƙasar bayan da aka gudanar da zanga-zanga ta nuna adawa da yadda gwamnatin ƙasar ke ƙara murƙushe fararen hula. Daga birnin Alƙahira, wakilinmu Mahmud Yaya Azare ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Yadda dakarun sabuwar gwamnatin Siriya suka yi ta ɗauki ba daɗi kenan ɗazu da rana da wasu da ke kiran kansu rundunar fatattakar 'yan mamaya da 'yan ta'adda daga Siriya a birnin Tartus da ke ɗaya daga cikin yankunan da ke arewa maso gabacin ƙasar ta Siriya da galibin 'yan ƙabilar Al'alawiya da ƙabilun Shi'a ke zaune a cikinsa. Hakan dai yana zuwa ne bayan da ajiya Al'amus wasu ɗauke da makamai suka shelanta ƙwace iko da ɓallewa da birnin Laktaya na galibin 'yan Shi'a, gami da kashe sama da dakarun sojin gwamnatin na Siriya 16 a wani kwantan ɓaunar da suka yi musu. Kanal Murad Kabbani, kwamanda a sabuwar rundunar sojin ƙasar ta Siriya, ya ce a yau sun yi nasarar fatattakar 'yan tawayen daga biranen da suke ikirarin sun ƙwace, har ma sun tirsasa musu tserewa zuwa kan tsaunuka.
تركيز الاستهدافات بشكل مباشر على أماكن تمركز.
Ya ce mun dukufa da kai farmakinmu ne a matattarar 'yan tawayen da ke ɗauke da makamai, waɗanda galibinsu 'yan ƙabilar Alawiya ne na 'yan Shi'a. Ƙoƙarinsu a kullum shine mai da hannun agogo baya. Ya kamata su kwanda sanin cewa illahirin al'ummar Siriya sun riga sun sadaukar da rayukansu don ganin mulkin isa da iko da Iran ke yi bai dawo ba. Hakanan su ma gyauran gwamnatin shugaba Asad da ta faɗi.
فلول النظام البائد.
Duk hakan dai na wakana ne a yayin da a yau Juma'a dubu dubatan 'yan Shi'a a garuruwan Laktaya da Tartus da Homs suka fita yin zanga-zangar nuna kyamar sabuwar gwamnatin, zanga-zangar da ke cike da nuna ɓangaranci irin na 'yan Shi'a da ma yunkurin ɓallewa don kafa gwamnati ta 'yan Shi'a zalla a yankin.
أن وجود فراغ أمني.
Ya ce zaman karar zube da muke fama da shi a yankunanmu da kuma kisan ɗauki ɗaiɗai da ake ci gaba da yi wa 'yan Shi'a da ma waɗanda ke goyon bayan gwamnatin da ta gabata, shi ya tilasta mu fitowa yin wannan zanga-zangar da kuma yin kira ga mutane da kan cewa kowa ya shirya ya yi ɗamara don kare mutunci da addini da ma iyalansa.
يجيز تشكيل فرق ومجموعات حماية ذاتية.
Hakan dai ya sanya mai da martani a garuruwan da galibin mazaunansu mabiya sunna ne, yadda a fadar mulkin ƙasar Damascus a masallacin Umawiya aka yi ta yin zanga-zangar nuna goyon baya ga aƙidar 'yan sunna zalla.
بنهج عمر وابو بكر حنا نجي يا بنهج عمر وابو بكر حنا نجي.
سوريا محمدية بكرية عمرية.
Ya ce ƙasar Siriya za ta ci gaba da bin tafarkin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar da Umar da tafarkin mabiya sunna har shekaru 1000 da ke tafi. Za kuma mu ci gaba da bin sawun kakanninmu da suka gabata Umayyawa da izinin Allah.
وأموية وبإذن الله.
Duk hakan dai na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da sabuwar gwamnatin ta ayyana kafa kwamitoci mabambanta da za su rubuta sabon kundin tsarin mulkin ƙasar da ba shirya taron ƙasa da zai yi ƙoƙarin warware matsalolin da ƙasar ta fuskanta a tsawon shekarun mulkin kama karya na Bashar al-Assad, lamarin da ya sanya masu kishin ƙasa a ƙasar ke kiraye-kiraye ga ɓangarorin ƙasar da su ƙoƙarin dunkulewa su kuma manta da bambancin ƙabilanci da na addini, muddin suna fatan ƙasar tasu ta tsaya da ƙafafuwanta. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To yanzu kuma sai jigon rahoton nan.
A jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar na nuna damuwarsu a game da matsalar ƙarancin man fetur da ake fama da ita a 'yan kwanakin baya-bayan nan a biranen ƙasar. Kuma kawo yanzu hukumomin ba su fito ba suka yi ƙarin bayani a kan dalilan rashin man fetur ɗin. Daga Yamai, wakilinmu Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana da wannan rahoton.
Hayaniyar tarin masu ababen hawa kenan a gaban wani gidan mai na birnin Yamai, birnin da a kwanakin nan shi ma ya bi sahun wasu biranen ƙasar ta Nijar wajen matsalar ƙarancin mai. Wannan dai shine karo na farko tun bayan da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta rage kuɗin mai a ƙasar da 'yan Nijar suka tsinci kansu a cikin wannan hali na ƙarancin man fetur ɗin gama garin motoci da aka fi sani da super. Malam Biyo Abdurrahman, ɗan fafutuka kuma ƙwararre a harkar kasuwancin mai a Nijar, ya bayyana mana wasu daga cikin dalilan da suka gano na haifar da wannan matsala ta man fetur a Nijar a wannan lokaci.
Matatan mai ta Damagaram an girka ta ne ta ba da ganga 20,000, a lissafin zai isa duka buƙatar 'yan ƙasar Nijar. Tunda a lokacin da aka yi ta, mai na Najeriya ana sayan shi da arha sosai. To 'yan ƙasa wanda suke kan iyaka ba su damu da man da ake huduwa ba a cikin matatan mai ta Nijar, suka ci gaba da shan man su da yake fitowa daga Najeriya wanda ake smogal shi. To wannan man da ake ɗauka na smogal na Najeriya bai ba da dama ba a gane da ita matatan mai ta Soraz ba ta iya biyan buƙatar 'yan ƙasa. Yanzu da Najeriya ta ɗauke tallafinta, man na Najeriya sai ya yi tsada, da 'yan Nijar suka komo suna shan man ƙasa, sai aka lura cewa wannan matatan mai ba ta iya biyan buƙatar 'yan ƙasa.
Sai dai Malam Muhammadu Gamace, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar direbobin motoci a Nijar, ya ce watanni da dama kenan da dama Nijar ke sayo man fetur ɗin daga waje duk da mallakar sa da ta yi a cikin gida.
Sonidep ya yi watanni waɗanda su da kansu sai sun je ƙasashen waje sun sayo mai saboda buƙatar cikin gida. Ana shigo mai daga Najeriya, kuma sari suna shigowa daga hanyar Burkina, kuma san kuma hanyar Burkina ana jimawa saboda matsalar tsaro, wannan konvuwa yana kai wata 2, wata 3. To mu da mun ba da shawarar cewa waga ta musamman ya kamata a tada kawo mai tun daga Port sai nan Nyame, kuma wannan rafineri na Doso a gaggauta yana ta.
Wannan matsala ta ƙarancin man fetur a Nijar na zuwa ne watanni kalilan bayan da ƙasar ta ninka ɗanyen mai da take fitarwa zuwa sau biyar, wato ganga 110,000 a kowane yini, wanda take fitar da shi tana sayarwa a kasuwar duniya ta hanyar tashar ruwan kutunin ƙasar Benin. To sai dai wasu 'yan Nijar na danganta wannan matsala ta ƙarancin mai da waɗansu matakai da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta ɗauka. Malam Cangaca Lumbo, wani ɗan Nijar da ke adawa da mulkin soja, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Laifi kowa sun naunin sojojin ne da suke kwashe man fetur suna kai ma Mali da Burkina Faso. Kyauta-kyauta ne suke musu. Ga arziki a ƙasar mu, amma mu ke shan wahala, baya amfanin mu. Abin da kai ci sun kasa wasu nemi ma mafita su je su sasanta da Benin a buɗe iyaka don ana shigowa da man don a samu a dan tattausa wannan rayuwa da ake ciki.
Kawo yanzu dai kamfanin dillancin mai na ƙasa wato Sonidep da ma matatar mai ta ƙasa Soraz da kuma ƙungiyar masu motocin dakon mai a ƙasar Nijar, dukkansu kowanne ya nisanta kansa da kasancewa ummul haba aisan wannan matsala ta mai. Wannan ta sanya a yanzu wasu 'yan Nijar suka fara kiraye-kirayen ganin gwamnatin mulkin sojan ta fito hili ta yi wa 'yan ƙasa bayani kan takamaiman abin da ke faruwa a wannan matsala ta ƙarancin mai da ake fama da ita a yanzu a ƙasar ta Nijar. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a can tarayyar Najeriya kuwa da ke makwabtaka da jamhuriyar ta Nijar, ƙaruwar shigo da tataccen man fetur ɗin ne ake ta samu daga ƙasashen waje, abin da ya janyo martani na wasu dillalan man da kuma kamfanoni da ke cire babu hujjar yin haka. Daga Abuja, wakilinmu Ubale Musa ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Can a ƙa'ida ta takarda dai, tarayyar Najeriya ta adabo da kisan dalar Amurka a cikin neman wadata mai tsakanin al'umma. A tsakanin matatar Dangote da ke da ƙarfin tace ganga 650,000 ya zuwa matatun NNPC guda uku da ke tace ganga 210,000. Najeriya dai yana da ƙarfin tace ɗanyen man ganga 900,000 a kusan kullum yanzu. To sai dai kuma a dai lokacin da matatun tarayyar Najeriya suke da azama, ƙasar na kuma kallon ƙarar shigo da tataccen mai na waje. Manyan kamfanin dillancin man irin su AYM Shafa da Matrix Oil da AA Lano ko Waran Oil da ma Etana Oil dai Sun nasarar shigo da man da ya kai naira tiriliyan 6 daga watan Oktoban bara. Litar fetur miliyan 5,000 ne dai kamfanin suka shigo da shi daga Oktoban, kuma lita ta diesel miliyan 1,370 domin sayar da shi a tarayyar Najeriya. Akwai dai tsoron ci gaba da shigo da man na iya illa ga su kansu matatun da ke fatan cin moriya na kasuwar tarayyar Najeriya mai girma. Ibrahim Shehu dai na zama sakatare na ƙungiyar dilalai ta ƙasar, kuma ya ce ba hujja ta dogaro da matatun man da ke aikin tace man yanzu haka.
In aka bar kamfani guda ɗaya, kuma especially ma kamfani irin Dangote mai ƙarfi irin wannan, to za a iya samun matsala ta cewa zai daƙile sauƙi da kuma inganci tsawon lokaci. Kuma wannan kamfani an kafa shi ne akan matsayin kamfanin da zai ba da kaya a Najeriya da kuma ƙasashen waje, wanda ƙasashen wajen ba kuma bai da hankali. Saboda haka ya kamata a ce zai iya gogayya da sauran kamfanonuka.
Koma ya zuwa ina ci gaba a cikin shigo da man ke iya tasiri ga takara da mawadatar hajjar. Ko can a tsakanin ƙwararru ne akwai bambancin ra'ayi bisa kisan dala da sunan samun man na waje. Dala kusan miliyan 4,000 ne da suka bi ruwa da sunan shigo da man cikin ƙasar da ke da shi a wadace. Abubakar Ali dai ƙwararre ne ga tattalin arzikin ƙasar, kuma ya ce ba hujjar shigo da mai cikin ƙasar a halin yanzu.
Ba dalilin da yasa za a ce kamfanin gida tana sarrafa abubuwa a ɗau kuɗin ƙasa wanda yake yana da tsada, musamman kuɗin canji, halin nan da dala yake, yadda naira yake rugurgujewa na a ɗau a je a shigo da tacaccen mai. Shigo da mai yana ɗaya daga cikin manyan-manyan ayyuka ko wanda suke wa naira aibu, domin neman dala ba a sayan mai na ƙasan waje a naira, sai dai an canja ta zuwa dala. Saboda haka yana ba shakka yana da illa kan ma dala ta samu matsayinta.
Illa ƙoƙarin inganta naira ko kuma neman kaucewa bakere. Tsohon cin hancin da ke cikin masana'antar man fetur ɗin tarayyar Najeriya ne dai ya kai ga ci gaban shigo da mai cikin ƙasar a halin yanzu. A tunanin Farfesa Muttaka Usman da ke zama masanin tattalin arziki a Jami'ar Ahmadu Bello da ke a Zaria.
Duk yadda za su je su sayo mai daga ƙasashen waje, dole sai sun samu dama da iko daga hukumomin gwamnati. To wa'annan hukumomin gwamnati za su yi ta yi don suna samu. Wannan samun ba zai shafi cewa ko da 'yan Najeriya suna wahala ba abin da ya dame su. Duk wani wanda aka ba amana ya zama ita wannan amanar yake karewa. Ba yana yin abu ba ne saboda ƙaruwar shi ta ƙashin kanshi ko ta 'ya'yansa.
Najeriya dai na tsakanin ginin tattalin arziki mai ƙarfi da kuma ci gaba cikin al'adar kura da ke kula da 'ya'yanta kaɗai. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To wannan rahoto kuma shine cikamakin jigon rahotannin na maraicen yau. A Najeriya, malaman makarantu na gaba da sakandare a jihar Adamawa sun shiga wani yajin aiki saboda zargin da suke yi na rashin biyan su sabon tsarin albashi mafi karanci na naira 70,000 da gwamnatin ta amince da shi. Wakiliyarmu Fatima Muhammad ta duba mana halin da ake ciki, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
Murna da malamai suke na samun albashi da gwamnati ta amince da shi a watan Agustan shekarar da ta gabata ta fara komawa ciki. Malamai da ke koyarwa a manyan makarantun gaba da sakandare na jihar Adamawa sun ce har yanzu labarin wannan sabon albashi suke ji, don kuwa su kan ba su taɓa more sa ba kamar yadda wasu ma'aikata suke yi. Saboda wannan dalilin ne sa suka yanke hukuncin shiga yajin aiki, kamar yadda Comrade Maryam Abdullahi, shugaban kwamitin gamayyar ƙungiyoyin ma'aikata da wannan matsala ta shafa, wato Joint Action Committee JAC, ta bayyana.
Mun ɗauki wannan tafiyan ne na tafiyan yajin aiki na horo. Ƙorafai-ƙorafenmu suna da yawa, amma wanda dai muka fi matsuwa a kai yanzu shine batun maganan a tabbatar mana da samun hakkinmu na cikakken salarinmu kamar yadda sauran makarantun 'yan uwanmu da suke arewa maso gabas kenan ake biyan su da wannan salary level ɗin. Na Adamawa ne kawai mu ne muka rage. Sannan kuma da aka yi wannan ƙari na minimum wage, sai ya kasance da aka yi implementing abin da ake cewa tax da PAYE kenan, salarinmu maimakon da ya ƙaru sai salarinmu ya ragu, kuma an ce an yi mana ƙarin albashi.
Yawancin malaman dai sun ce sun shiga mawuyacin hali saboda rashin samun albashi, musamman maganin yadda ake fama da tsadar rayuwa, ganin abin da suke samu baya kashe wutan gabansu. Abdulrazak Angela Micheliya ɗaya ne daga cikin malaman daga garin Ganye, ya yi ƙarin haske kan halin da suka shiga.
Kwarai dole rayuwan za ta zama sai dai kawai ta lallaɓawa da kuma a dinga ba ma iyali haƙuri, domin A dukkan ma'aikata muna da iyali, 'ya'ya, makaranta, gidan haya, banda ma abinci. To da wannan albashin da muke samu a ƙwarai rayuwa ba ta da daɗi sam. Kamin nan a ce wata ya ƙare, to sai ya rasa ma me ya zai da.